Shekara ɗaya kai na da kanka ka hito kace to iya isa ya zo hilin balo, 'yan Nijar su yi rawa tare da shi, su nuna mai farin ciki. Le 26 ya hito ya zo hilin balo, ya zagaya, ya kewaya kaf, abinda shugabanninku ba su taɓa yi ba. Tun daga farko har ƙarshe sai da ya zagaye ke zaka ya zamna, aka yi wasannin nan tare da shi, aka nuna mai farin ciki da goyon baya, ya koma.
Wanda ba a sani ba, 'yan ƙasa 'yan Nijar. Ita hawa wannan tahiya ba ta Muhammadu Laminu baban yara ba ce. Mai gadin shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, wanda aka san da suna Cani, shi ne ƙasar Algeria ta gayyata. Wargi ma wuri gare. Cani ya tahi ƙasar Algeria. Cani da baya iya zuwa ko gama kale. Har za ya hawa jirgi takim takim ya tai ƙasar Algeria. Ko alama Cani ba ya yarda ya fita ƙasar waje. Dangar a zo a ce mai da shi da wannan kujera haihata haihata. Saboda haka aka tura Muhammadu Laminu baban yara. Ai in kuka lura da Cani, shi magana kujerar nan abu ne wanda ya tsamai ga zuciya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau dai Mercredi ce, yau arba'a, 14 ga wata na 8, miladiya 2024. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, kun ji abin da maras dalili yake faɗa. Dama jiya na yi bidiyo da na kawo muku bidiyo kan tsohon shugaban 'yan ta'adda da yake faɗin cewa wato mutane sun ta yi sallar Juma'a, su ga su ba su ta yi ba, amma kaza kaza dai. Wani ya ci ba su zuwa, ya ce in ba jam'iyya irin tasu ba, wace jam'iyya ta za ta haɗa waɗanga dubban mutane, ga lokacin sallah ya yi ba a ta an kai sallah ba. To wannan ya nuna muku kenan suna da raunin imani. Ita ko inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Sallah tana hana ƙarya, sallah tana hana makirci, sallah tana hana dukkan wani mummuna abu wanda addinin musulunci bai rere da shi ba, sallah tana hanawa. To amma da yake su ba su sallah a cikin lokaci, sallan ma sun ce ba za su yi ba. Shi wanga makaryaci azzalumi marasa dalili dama shi ma bai sallah. Jiya na kun ka je fitar da bidiyo saboda mataimakin shugaban ƙasa, Allah ya ƙara masa lahiya, Ali Lamine Zeine ya tahi ziyara ta tattaunawa tsakani ne da jagorori na ainihin wato Algeria. To kun ji dai abin da ya faɗa da bakinsa. Wai mai girma General Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasar Nijar, wanda 'yan Nijar suka yarda da shi 100%, wai bai taɓa hita ya taka jirgi ya tafi wani wuri ba. To ai kun san na faɗa muku cewa sallah ita ke hana a yi ƙarya, ita ke hana makirci, ita ke hana abubuwan da ba su da kyawu, annamimanci da sarwansu. To bar babu laihi. Mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani ya tafi birnin Mali. Duniya ta shaida ya shiga jirgi daga gari ya mai aka sauka Mali. Na ɗaya kenan. Maras dalili, kana ina da kai da magoya bayanka? Ashe duk dai maƙaryata kuke, tsinannu kuke, la'antattu kuke, nisantattu daga rahama ta Allah. Na biyu, mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani ya tahi Burkina Faso. Ya sabka Burkina, an tarbe shi, ya yi ziyara ta ganawa, ya dawo ƙasar Nijar. Na uku, mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani ya tafi ƙasar Togo. Ya zo Togo, an yi masa taro wanda 'yan Nijar kaɗai da suka tarbe sa, ya ji daɗin wannan taro, tarbon da 'yan Nijar suka yi masa. Ya sauka a ƙasar Togo, ya dawo ƙasar Nijar lafiya lau. Kai ku kace ko gamkala bai iya zuwa ba, kaga ashe babu imani wanda mutum zai kasa yin ƙarya. Duk wayanga abubuwa kuma kana raye na aka yi su. Wanga bidiyo kuma jiya ne 13 ga wata na ut ka yi shi. Ka ci ko gwamnati bai taɓa zuwa ba. Saboda girma Allah, mutum mai imani, mai hankali, ba maras imani ba, yana hituwa ya huɗu ga magana da hankali ne. Kuma ya san mutane na saurare ne.
Sa'annan har gobe ka ce wai ga karen farautar ka wanda wai zai kashe ke maka abin sarani. An taɓa cin nasara da ƙarya? To mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani, ka ce ko Gamkala bai iya zuwa ba. Tura'ut ya tashi daga birni Yamai ya zo Tilaberi, yankin gade da kuka cewa an hana mu mutane zama. An zo an gudanar da shagulgulla na sallah, ya dawo gida a cikin ƙoshin lafiya. Na biyar, mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani ya ziyarci Hôpital de Référence, kowa ya gani. Ya zo ya kai ziyara ga bayan Allah talakawan da aka kwance a wannan wuri, ya dawo gida a cikin ƙoshin lafiya. Na shidda, radda aka ce za a yi wasa ta 26 ta nuna farin cikin shekara ɗaya, kai na da kanka ka hito kace to iya isa ya zo hilin balo, 'yan Nijar su yi rawa tare da shi su nuna mai farin ciki. Le 26 ya hito ya zo hilin balo, ya zagaya ya kewaya kaf, abin da shugabanninku ba su taɓa yi ba. Tun daga farko har ƙarshe sai da ya zagaye ke zaka ya zamna, aka yi wasannin nan tare da shi, aka nuna mai farin ciki da goyon baya, ya koma gida cikin ƙoshin lafiya saboda Allah shi na mai yi. Mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani na bakwai ya zo tarbon Ibe Ibrahim Traore tun daga hakon jirgi, sama ga kilo 10 suka tahi daga hakon jirgi sai fada shugaban ƙasa, abin da a tarihin Nijar ba a taɓa samun wani shugaba wanda taɓa yin haka nan ba. Kaga ashe rashin yin sallah yana sawa mutum ya kasa zamowa adili. Rashin yin sallah yana sawa mutum ya zamanto maƙaryaci. Rashin yin sallah yana sa mutum ya zamanto annamimi. Rashin yin sallah yana sa yawo mutum ya zamanto makiri. Saboda in sallah ta yi kyau ana yin ta, ita ce ke hana wa'yanga abubuwa. Saboda mutum zai tuna girman Allah, zai tuna hisabi, zai tuna alƙiyama, zai tuna wuta, zai tuna aljanna. In ana sallah cikakka na aka wa'yanga tunani, amma duk in ba a sallah to ba a wannan tunani. Lokacin da sallah ta azumi ta zo, ƙaramar sallah da Hausa, kai na da kanka ka hito ka yi bidiyo kace iya isa ya zo hili idi sallar idi. Kana ganin kamar akwai wani abu da kun ka iya wanda Allah bai iya ba. Mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani ya sauka hili idi aka yi sallah tare da shi. Sallah ta layya ta zaka ya sauka hili idi aka yi sallah tare da shi. Kai, wa ma tasha'una illa ay yasha Allahu rabbul alamin. Babu abin da kun ka iya face abin da Allah yi. Ya kamata ma ka zubda makaman waɗa game da irin ƙalubalanta mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani da irin wa'yan magunguna. Ba su da lokacinka, amma mu muna da lokacin da za mu mai san maka amsa. Kuma mutane masu hankali suna fahimta kai ba mutumin ƙwarai kake ba. Saboda jiya na kai bidiyo ka ce ko Gamkala bai iya zuwa ba, kuma gashi mutane masu sauraren ka yau da gobe sun san da cewa yayi hice-hice daga cikin Niger. Me an buƙatar ya zo ƙasar Alger in har ya cancanta Lamine Zeine ya zo ƙasar Alger? Duk ƙasar da mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani aka ce ana buƙatar shi zo, in ta cancanta ya zo tan ƙasa sai shi tahi. Domin bawa Allah na yayi imani da Allah, ya yarda da Allah, ya ɗora shi saman wannan kujera, kuma babu wanda ya isa ya cutar da shi face da izinin Allah. Duk abin da kuke fata ba zai abku ba da izinin Allah. Duk abin da kake guri, kake fata, kake so a cikin ranka, Allah ba zai taɓa cika maka gurinka ba maras dalili. Kullum ƙalubalanta kai an ƙeta, an ƙeta, saboda mi? Saboda duk hitar da aka yi, abin da kuka guri shi abku bai abku ba. Shi yasa suka gani har yanzu dai ba a hita ba. To Allah ka tsare mu da mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani. Ni a faɗi ne a maimaita muku, 'yan Bazumiyya da 'yan tarayya, wallahi wa'annan bayo Allah ba su da lokacin ku. Lokacin su gaba ɗaya sun ɗauke shi sun miƙa shi ga ayyukan ƙasa. Amma mu matsayin mu 'yan Nijar masu kishin ƙasar Nijar, masu kishin wannan tahiya ta Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, ba gudu ba ja da baya. Daidai da ku muke. Ku hito mu yi ku yi ƙarya, mu hito mu haɗi gaskiya. Ba shi kenan ba, sai a ci gaba. Ku yi ƙarya mu haɗi gaskiya, ku yi ƙarya mu haɗi gaskiya. A gani da wanda mu da ku wane na za a ci a ƙarya shi ta ƙare. Yau, ni dai na san ba zan yi ƙarya ba, dan na san matsayin ƙarya a addinin musulunci. Kuma musulmi nake wanda ne a khamsa salawati. Amma kai da ba cikakken musulmi, ci gaba da ƙarya. Amma ni na san ƙarshen maƙaryata, Allah anatullahi alal kazibina, Allah yana tsine ma maƙaryata.
Allah ka tsare mana mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani. Allah ka tsare mana ƙasar Nijar. Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar. Mataimakinsa Ali Lamine Zeine da ya tafi ziyara ƙasar Alje, Allah ka maido da shi lafiya. Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar. Allah ka kiyaye ƙasar Nijar. Waɗannan ruwa da suke sabkowa, Allah ka sa su zamanto masu albarka ga ƙasar Nijar. Allah ka taimaki ƙasar Nijar da arziki mai albarka, cimaka mai albarka. Allah ka tsare mana ƙasar Nijar da tsarewarka, domin mutanen Nijar sun dogara gare ka Allah, sun miƙa al'amuran su gare ka, sun raida babu mai yi sai kai Allah, sun raida babu wanda ya isa yi sai kai Allah. Ya Allah, mun ba da amanar ƙasar Nijar gare ka. Allah, mun ba da amanar shugabanninmu gare ka. Wa ma tasha'una illa ay yasha Allah. Babu wani abu mun raida wanda za su iya yi face abin da kai Allah kan raida za ka yi. Allah kai ne mai, kai ne ka isa ka yi. Mun miƙa al'amuran mu gare ka gaba ɗaya bi rahmatika ya arhamur rahimin ya hayyu ya qayyum ya zul jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.